Akwai mutane da yawa wanda suke fama da matsalar tawattur da kalak, wato shi dai wannan abin da ake cewa stress and anxiety. Akwai mutane da yawa masu fama da shi. To hijama, bincike na ilimi ya tabbatar da babu wani abu mai tasiri wajen gusar da wannan tawattur da kalak din, stress and anxiety, kamar hijama. To wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, hijama tana da tasiri a abin da ya shafi aljihazu tanaffusi. Aljihazu tanaffusi, wato tana wato improving na hanyoyi na numfashi, tana ƙara musu lafiya, tana kuma ƙara abin nan inganta su. To su kuma masu shan taba suna fama da matsala na wato respiratory system, za ka ga suna da wannan problem ɗin. To hijama tana da tasiri akan wannan ƙwarai da gaske. Shi yasa masu matsalar asma da sauransu, in dai za a yi musu hijama a ilmance kamar yadda take, kuma su bi wato shawarwari na masu hijama, to za ka ga ko shakka babu suna zama lafiya ƙwarai da gaske, saboda tasirinta wajen wato abin da ya shafi na'ura zan ce, ko kuma hanyoyi da suka shafi numfashi. Na uku, hijama tana da tasiri game da abin da ya shafi sihhatul qalb, wato tana improving na wato heart health, lafiyar zuciya, tana da tasiri ƙwarai da gaske. Sannan na huɗu, hijama tana inganta abin da ake cewa aljihazul hadmi, wato shine jihaz da ya shafi wato digestive, tana improving na digestive health, wato abin da ya shafi abin nan din abinci, narkewar abinci da kuma sarrafuwarsa a cikin jiki yadda ya kamata. Sannan kuma na biyar, hijama tana da tasirin gaske wajen abin da ya shafi tahsinul mana'a, wato tana improving na wato immunity na mutum, tana inganta garkuwar jiki, tana da tasiri ƙwarai da gaske wajen lafiyar wannan kare garkuwar jikin mutum. Na shida, hijama ɗin nan tana da tasirin gaske wajen abin da ya shafi addaurar damawiyya, wato tana improving na blood circulation, tana taimakawa wajen jini ya dinga kai komo, yana gudana a jikin mutum ba tare da ya fuskanci wata matsala ba, wanda wannan shine na shida. Na bakwai kuma, hijama tana taimakawa wajen tanƙiyatu dam, wato tace abin nan jini. To waɗannan abubuwan guda bakwai, dukkan masu harkar zuƙe-zuƙe ko hure-hure suna da buƙatuwarsu, kuma dukkansu akwai su a cikin hijama. Da haka suka ce hijama tana da tasiri ga waɗanda suke hure-hure da shaye-shaye. Tausiya ta musu, ta yi musu recommending hijama a matsayin ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa da ya kamata. Kuma wani alfanun ta ba wai wato suna sha ɗin tana musu magani, saboda wannan mawadu sama da suke irin wannan toxics da yake taruwa a cikin jininsu sakamakon wannan hure-huren.
Taruwa a jikin mutum, ƙwarai da gaske.
To hijamar kaga tana ɗauke da waɗannan sinadaran guda bakwai ko waɗannan alfanun guda bakwai, wanda tana kare su kenan, wannan ba zai cutar da su ba. Sannan kuma uwa uba, ita hijamar ɗaya ne daga cikin hanyoyin da suke taimakawa wajen su bar shaye-shayen ma kansa.
Ya salam.
Saboda ai wannan sinadarin na nicotine wanda shi ne yake haifar da wannan.
Nicotine ne, ƙwarai da gaske.
To ita hijamar tana wanke jini daga wannan. Kaga kenan mutum zai ji irin wannan damuwar da yake shiga in bai sha ba, ya ji ya kiɗima, hankalinsa ya fita a jikinsa, zai zama ya samu sassaucin wannan.
Ya salam.
Wanda wannan kuma shine kamar zai jagorance shi zuwa ga barin wato abin gaba ɗaya. To wannan kuma duk yana ƙara fito da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin nan, fiha shifa'un wa baraka, a cikin ta akwai waraka, akwai albarka.
Ƙwarai da gaske, tabbas, sallallahu alaihi wasallam. Ya salam.
Mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.